Yake. Wannan shine electric machine wanda kamfanin Eking ya yi. So ga review ɗinsa cikakke akan yadda yake da amfaninsa da komai da komai. A wannan bidiyon duk zan bayyana muku. Farko, kamar yadda kuke gani, nan shine fuskarsa, ga yanayin design ɗinsa ga baki ɗaya kamar yadda yake. Kamar yadda kuke gani nan, ga yadda kalar jikinsa yake tun daga gabansa har zuwa bayansa, ga danjojinsa nan da komai da komai, ga seat ɗinsa nan gurin zama, ga kalar design ɗinsa nan a taƙaice. So wannan, kamar yadda kuka gani dai, mashin ne wanda ake caja shi, watakan electric ne. Abu na farko da ya kamata ka sani shine wannan shine cajar da ake caja shi da shi. Kamar yadda kuke gani, wannan cajar tana da ƙarfin watt 290 shine ƙarfinta. Sannan kuma ga yadda ake caja shi da farko, kun ga nan gurin, nan gurin shi ake sokawa. Idan aka soka shi kamar haka, nan ma akwai USB da zaka iya caja wayarka da shi. Ko da kana caji da shi ko ba caji kake ba, zaka yi amfani da batirinsa ka caja wayarka. Idan kana tafiya, ka zura wayarka a nan ka caja wayarka ta cikin nan. So wannan shine. Sannan ka sani, kamar yadda aka ce caja shi ake, dole kana buƙatar wuta, ko dai wutan nan ko dai ta sola ce ko ta NEPA ce, kuma wace iri ce, kana buƙatar ka yi ka kunna. Idan ka kunna kamar haka, da farko yadda ake caja shi kenan, za ku ga wannan koriyar janjar ta fito. So idan ka zo kuma ka soka shi a cikin caji ta nan, za ku ga cewar ya koma ja. To idan ya koma ja, yakan yana nufin yana caji kenan. Idan ya kuma cire daga koriya ya kuma komawa, ya koma blue ko green kai colors, shikenan ya cika. To haka ake caja shi. So kun gani yadda ake caja shi kenan. So abu na gaba da ya kamata ku sani shine, shi wannan mashin ɗin, idan ka zo ka zura mukullinsa a haka, idan kana so ka kunna shi, kawai nan za ka murɗa shi ɓangaren damanka, kun ga screen ɗinsa ya kama, shaidar ya kunne kenan. So idan kuma kana so ka kashe shi, za ka da shi kamar haka, ka kashe. Idan kana so ka buɗe boot ɗinsa, za ka ɗan murza shi kaɗan haka, za ka ga ya buɗe boot ɗinsa. Wannan shine ƙaton boot ɗinsa, ga manual ɗinsa da yake zuwa da shi da sauransu. Wannan shine inda za ka ajiye komai da komai naka kamar yadda kuke gani. Sannan idan kana so ka kulle kansa, za ka daɗa murɗa kan haka, ka murɗa shi ya dawo haka, to ka kulle kan mashin ɗin kenan. So shine yadda ake amfani da gurin key ɗinsa. So abu na farko da ya kamata ka sani, yadda za ka sarrafa shi. Ƙaddara a ce yau ka siyi wannan mashin ɗin, baka san yadda ake amfani da shi ba. So kafin dai mu shiga in bayyana muku, ina mai sanar da ku, duk wanda yake da interest yake so ya siya wannan mashin ɗin, zai yi min magana ta WhatsApp ɗina, wanda zan iya tura mar da wannan mashin ɗin, ko kuma zai iya zuwa da kansa ya siya a gurinmu, ba wani matsala ba ne ba. Wannan shine a taƙaice. Duk wanda yake da interest zai iya min magana, zan ma bayaninsa da komai da komai. Amma a wannan bidiyon dai da muke, duka wani bayani da kake so ka sani na yadda mashin ɗin yake zan ma. Kawai dai in kana so ka siya ne, kuɗinsa da farashinsa da kuma yadda yake, za ka iya min magana ta WhatsApp, sai in ma bayaninsa da farashinsa. In kaga za ka iya siya, sai ka siya. So wannan shine. So idan misali mutum ya siye shi yana matsayin sabo wanda bai taɓa amfani da shi ba, kawai farko za ka kunna shi haka. Idan ka kunna shi haka ya kama. So na farko dai yana da giya. Giyarsa ga ta guda uku ce. Ga giya ta farko, idan ka matsar da shi ta biyu, idan ka matsar da shi ta uku. Kuma kamar yadda kuke gani a nan a kan sikirin, kun ga a nan yana giya ta ɗaya, idan nai na biyu ya dawo ta biyu, idan nai na uku ya dawo giya ta uku. So kun ga haka yake tafiya kenan. So sai abu na gaba, gurin kunna fitilarsa. Idan kana so ka kunna fitilarsa, nan gurin kawai za ka danna, za fitilarsa ta kama, ga ta ta nan. Yawwa, sannan a nan dai again akwai full light da lower light. Akwai fitila wadda take mai gajeren zango ta nan kenan, idan ka kunna kuma mai cin dogon zango kenan, kamar yadda kuke gani a nan. Sai kuma akwai parking light wadda ita ma za ka iya kunnawa. Parking light ɗin, kamar yadda kuke gani, ga inda ake kunna parking light nan. Kun ga a haka na kunna ta, na kashe. So shine yadda tsarin abin yake. Sannan akwai wannan double signal wanda idan kana so za ka iya kunna ta, kamar yadda kuke gani a nan. Ga double signal nan, idan ka kunna za ku ga ta kama. Idan kuma kana so ka kashe, Za ka kuma danna nan gurin, shikenan ka kashe double signal ɗin. Sai idan kana so ka yi horn, ga gurin horn ɗinsa nan. So idan ka yi haka, ka ga horn ɗinsa kenan. Sai kuma nan wannan abun amfaninsa shi kuma, idan kana gudu ka kunna shi, zai tsayar da gudun a inda yake, ba zai sake raguwa ba har sai ka kashe, ba sai ka ta murɗa wannan gurin ba. So shine amfanin wannan. So yanzu abin da za mu gwada shine, yanzu bayan duk ka san wannan, nan kuma su ne birki, wannan birkin baya, wannan birkin gaba. So duk bayan ka san wannan, to bari mu ga yadda za a mashin ɗin ya tafi, sannan kuma mu bayyana muku yanayin kalolin tsaron da ya ƙunsa a cikin wannan mashin ɗin. Kamar yadda kuke gani yadda yanayin tsaronsa yake kuma da kuma yadda zan muku bayani. Yanzu idan kana so ka kunna mashin ɗin, duk sanda kai haka ka kunna shi haka, idan ka murɗa ba zai taɓa tafiya ba, a haka dai ba zai tafi ba. Kamar yadda kuke gani, idan ka kunna shi dole sai ka zo ka danna wannan alamar ta P. Za ku ga a nan ma ya sa P, ma'ana yana ɓangaren parking kenan. Idan ka tashi za ka zo ka danna nan, kana danna a nan za ku ga ya zo muku da ready da kuma wannan abun. Kana murɗa za ku ga ya fara nuna speed ɗinsa, ma'ana gudunsa kenan, kamar yadda kuke gani a nan. So idan ka tashi, in baka danna nan ba kuma, duk sanda ka kunna shi, kamar na kashe haka na kunna, zai zama yana P ɗinsa, yana parking mode. Idan na matsa wannan birkin ko wannan ko na gaba ko na baya, nan ma zai bani dama in na murɗa ya fara tafiya. So wannan shine yadda ake amfani da shi. Yanzu misali bari mu muku gwajin yadda ƙarfin gudun sa yake a giya ɗaya. Kun ga idan na murɗe shi ya je ƙarshe, ƙarfin gudun giya ɗaya baya wuce a 60, 61 zuwa 60, 59 zuwa 60 shine gudun giya ɗayansa. Idan ka mai da shi giya biyu kuma, kamar yadda kuke gani, idan ka murɗa shi za ku ga ya fi 60, ya kai 67 kamar yadda kuke gani, zuwa har wajen 69. Haka ne gudunsa. Sai kuma idan muka mai da shi giya uku, ƙarshe kenan, za ku ga gudunsa yanzu ya kai 81 har zuwa ma 82 yana kaiwa. Kuma ga yadda gudun sa yake nan, ga tayarsa nan tana juya da gudu, kuma yana da gudu sosai kamar yadda kuke gani. So wannan shine ƙarfin gudun kowane giya. Sannan wannan mashin ɗin, kamar yadda kuke gani, idan ka ƙarar da cajinsa gabaki ɗaya, aƙalla in kana so ka cika shi zai iya ɗaukar aƙalla kusan awa 4 zuwa kusan 5 kafin ya cika. Idan kuma misali baka ƙarar da shi ba, kawai ka fita ne yau, washe gari ka dawo ka ajiye shi, cajinsa bai ƙare ba, kawai kana so ka daɗa cika sashi, zai fi ma kyau yadda za ka rage ɓata lokaci. Za ka iya sa shi a caji just kawai a awa 2 zuwa 1, ya danganta da yawan cajin da ka ɗan ƙarar ko ka taɓa a ciki, za ka ga mashin ɗinka ya sake cika, ka ci gaba da amfani da shi. Sannan zai iya ma tafiyar ta kilomita 70, wanda kusan a cikin garinku dai duk inda kake za ka iya tafiya daidai gwargwado ba tare da wani matsala ba, ka je har inda za ka je ka dawo, in dai bai haura kilomita 70 ba zuwa da dawowarsa. So wannan shine yadda zurfin tafiyarsa yake. So yanzu za mu yi magana a kan tsaronsa, ma'ana yadda tsaron da suka zuba masa, yadda mutum zai tabbatar cewa in ya sa tsaron nan, insha Allahu mutum ba lallai ya samu matsala ko a ɗauke ma mashin ɗinsa ko wani abu ba. To yadda tsaronsa yake kamar yadda kuke gani a nan, yanzu zan fara nuna muku. Yana dai da tsaro aƙalla guda uku. Tsaro na farko shine kamar yadda kuke gani a nan. Misali tsaro na farko shine idan ka zo nan, zo ka nuna. Idan ka zo nan ka ɗan danna kan key ɗin nan ya ɗan loɓa, ka ɗan murza shi haka, to ka kulle kansa kenan, wanda shine kusan mafi yawan babura suke da wannan tsaron na kulle kai. So wannan shine tsaro na farko da mashin ɗin yake da shi. So bayan wannan tsaro ɗin na farko, tsaro na biyu da kake da shi shine idan ka zo ka buɗe boot ɗin nan nasa gabaki ɗaya, nan ɗin nan shine gurin da ya haɗe wutar mashin ɗin gabaki ɗayan sama. So idan ka yi ma haka, ka kashe wutan mashin ɗin gabaki ɗaya, ka koma ka rufe shi haka, to mashin ɗin ba zai taɓa tashi ba, babu wuta gabaki ɗayansa a cikinsa, har sai idan wani ka zo ka sa key a nan, ka buɗe boot ɗinka, sannan ka kunna nan, sannan mashin ɗin zai iya kunnuwa ma ya fara tafiya. Kun ga wannan shine tsaro na biyu da yake da shi. So kun ga misali tsaro na biyu kenan. Sai tsaro na uku shi kuma shine wannan abun yana zuwa duk da shi. Shi ma wannan abun tsaro ne sosai kamar yadda kuke gani. So idan ka zo ka kunna shi kamar haka, ko ma yana kashe, Kawai idan ka ajiye mashin ɗin, za ka danna wannan alamar, kana dannawa zai ƙara. To shi majority ba wai in ka ajiye shi irin sauran babura ba ne da zai taimaka ƙara yana tsitsitsi ba, a'a. Kawai shi idan ka kunna nan, ka kunna nan, to bari ku ga amfanin kunna. Idan ka kunna nan, ka zo ka danna birkin nan, ya fara aiki. Kaga a ƙa'ida in ka murza nan, mashin ɗin zai fara tafiya ne. To in kuka duba, kun ga a nan da farko na murza nan, to za ku ga taya a nan, kun ga ta ƙi tafiya, ta ƙi motsi. Mashin ɗin dai a taƙaice ba zai taɓa tafiya ba matuƙar nan a kunne yake. Tayar baya ga baki ɗaya, ko ajiye shi kai ka sauke jack ɗinsa, ba zai taɓa tafiya ba kwata-kwata. Tayar za ta zama tamkar an ɗaure ta ne katamau. So shine idan ka tashi ka zo ka danna wannan key ɗin na tsakiya, gashi kamar haka, kamar yadda kuke gani. To yanzu ku kula sosai, ina murɗa za ku ga mashin ɗin ya fara tafiya. Kun gani monitan sa ya motsa, kuma kun ga yanzu tayar tana tafiya. To wannan su ne tsaro da yake da shi wannan mashin ɗin har guda uku, wanda kusan ba lallai ba ne ba ka abin nan. Amma duk da haka nan za ci gaba da haska. Amma duk da haka bari in nuna muku akwai tsaro da na gaba da tsaro na gaba da mutum zai iya amfani da shi. Wasu suna amfani da irin wannan mukullin again bayan sun sa tsaro na baya, sannan suna iya daɗa siyan wannan su kuma soka mukullin su, su samu su zo. Kun ga kamar yadda yake a haka, kun gani yana zuwa a haka da haka. To idan mutum ya zo zai iya zuwa nan gurin ya saita duk bulolin nan ɗaya daga ciki, kawai ya zira mukullin a ciki. Idan mutum ya zira mukullin a ciki kamar haka ya kulle, shi kenan. Shi ma nan hakan yana nufin tayar gaba kuma ka kulle ta, ita ma ba za ta sake motsi ba. So wannan shine tsaro har guda huɗu da za ka iya sawa wannan mashin ɗin naka idan ka siye shi. So abu na gaba da ya kamata ku sani shine shi wannan mashin ɗin gabaki ɗayansa ba shi da matsala na wanda ya shafi, misali in kana amfani da shi ka ce ko ruwa ko abu, kawai dai abin da za ka kiyaye, kai ƙoƙari ka dinga caja shi. In so samu ne kullum, ba ka da matsala, ka dinga caja shi kullum. Da ka zarar ka fita yau, washe gari ka dawo ka cika shi, ba wai sai cajin sa ya ƙare gabaki ɗaya ba. So kusan wannan shine dai review na wannan mashin da abin da ya ƙunsa. Kuma duk wanda yake da interest yake so ya siyi wannan mashin ɗin, ina faɗa muku za ku iya tuntuɓa ta ta lambar wayar WhatsApp ɗina. Sannan kuma wannan mashin ɗin yana ƙunshe da garanti, ma'ana a kamfanin Eking yana ba da garanti na idan ka siya, misali ko da bayan ka siya wani abun na jikinsa ya samu matsala ko caja ko wani abu dai ko ma menene dai. Mun san dai abin da ake nufi da garanti shine bayan ka sai abu, wani abu a ɓangaren abun ko a jikinsa ya samu matsala ko ya lalace ko ya daina yi, to suna ba da garanti na kusan shekara ɗaya na duka abin da ya samu matsala, ba sai ka biya ko fucika ba, kamfani zai canja ma a kyauta. So wannan shine a taƙaice wannan mashin mai matuƙar daɗi wanda ina amfani da shi, ina matuƙar jin daɗinsa. Yana da daɗi, sannan yana da daɗin hawa wanda ko guri ka je mai tudu da kwari za ka ji kamar ba tudu da kwarin, saboda yana da wannan shock absorber mai kyau wadda take ɗaga tayar da sauri da sauri ka ji ka normal normal. So wannan dai mashin gaskiya yana da kyau. Ina so in san ra'ayinku a gurin comment. Kar ku manta da liking da sharing domin 'yan uwa da yawa su amfana da bidiyon nan sani. Kuma wannan abu mashin zai taimaka ma wajen daina kashe kuɗi gabaki ɗaya na siyan mai wajen amfanin hawa abin hawanka na yau da kullum. To wannan shine Abba Pocket Tech, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.